Azumi na bakwai daga cikin azumummuka masu muhimmanci da musulmi ake so, a na takwas kai ko na takwas daga cikin azumummukan da ake buƙatar musulmi ya ainihin wato yi su, shine azumin yau a sha gobe a ainihin wato a bari, yau a sha gobe a yi azumi, yau a sha gobe a azumi. Shi kuma ya zo daga hadisin Abdullahi dan Amru dai har ilo dan As, wancan hadisi, wancan sahabi da ya kawo mana magana akan azumin kwana 3 a kowane wata, shi ya sake rawaito kuma hadisi game da yin azumi yau gobe a sha. Allah ya haɗa mu da wannan sahabi a Jannatul Firdaus. Yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Mafi daraja da martaba da kimar azumi da alherin azumi shine azumin annabin Allah Dawuda. Saboda Annabi Dawuda yana daga cikin bayin Allah na gari, yana daga cikin annabawan da Allah ya yi ta yabansu a cikin Alkur'ani. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan, ya Dawudu kaza, ya Dawudu kaza, wa zanna Dawudu annahu. Haka Allah ya ta faɗin maganganu akan Dawuda, saboda Annabi Dauda yana daga cikin mutanen kirki. Kai daga ƙarshe ma Allah ya ce ni'mal abdu innahu awwabu. Madalla da bawa irin Annabi Dawuda, domin mun jima ba mu ga bawan da ke mai da hankali zuwa ga al'amarinmu kamar Annabi Dauda ba. Allah ka haɗa mu da Annabi Dauda a Jannatul Firdaus. To Annabi Dauda yana yin wani azumi wanda yana daga cikin abin da ya sa Allah ya dinga yabansa, ya dinga sa albarka a cikin lamarinsa da rayuwarsa, shine ya kasance yau ya azumi gobe ya sha ruwa. Malamai suka ce babu azumin da ke saita temperature mutum da yanayinsa da lafiyar jikinsa da taharrukinsa, komai nasa ya zama yana saici sama da azumin annabin Allah Annabi Dawud. Saboda zai zama jikinka bai yi zafi ba, jikinka bai yi sanyi ba, kai baka yi kiba ba, kai baka yi rama ba, kai baka zama kaza ba, ma'ana zaka zama baina zalika qawama. Yau ka wuni kana jin yunwa, gobe ka wuni a ƙoshe. Yau ka wuni cikin ibada, gobe ka huta. Sai zama ba za ka ƙosa ba kuma ba za ka gajiya ba. Azumin annabin Allah Annabi Dawud kenan. Saboda haka mutane da yawa ba sa wannan azumin, kuma wallahi azumin alheri ne. Kuma idan kana wannan azumin, to wai Ramadan ya zo ka tsorata, wai ka firgita, kai kawai rayuwarka dama kusa za ta zama a cikin azumi take. Saboda akwai wanda tsabar yadda ya kaurace wa yin azumi, ana cewa gobe Ramadana hankalinsa ya tashi, yana cikin firgici. Wani ma ka je yana ta salati yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce an aiko da wani labari na bala'i ko ta masifa. Kawai tunanin da yake zai sha bakar wahala saboda bai saba da ibadar azumi ba. Saboda haka ƴan uwa mu riƙe wannan ibada, tana da matuƙar muhimmanci, tana da matuƙar albarka, tana da matuƙar alheri. Ya tabbata cewa ya kasance yana yin azumi yau ainihin wato gobe ya sha. Shi yasa Annabi da ya ce yana azumi yau gobe kuma ya sha ruwa.